Bismillahir Rahmanir Rahim. Takun Saƙa kashi na 13. Tana fitowa wankan ta tsinka muryar Ummi na ƙwala mata kira. "Tani, Tani!" Muryar Ummi da ke ƙwala mata kira daga falo ta ci gaba da shiga kunnuwanta. Amsa ta cikin saka kaya sauri sauri sannan ta fito. Gano Ummi zaune tare da Ismail ya sa ta kwalalo fara'ar dole ta yafa ma kanta. Siya Ismail ne yau a gidan namu, yaushe a gari, in ji maki bako. Guntun murmushi ya saki daidai yana dagowa ya kalle ta. "Auta, ni fa Hausar nan taki cikin Hausa na dilmiyar da ni da yawa." To fa abin ma yar zola ce kenan. Ya Ismail, ya kake, ya Abba da Dubai? Abba yana lafiya, ni ma kuma haka. Dubai kam tana can, mun baro musu abinsu, mun dawo ƙasar gado. Dariya Ummi da Hibba suka yi a lokaci guda yayin da Ummi ta dora da faɗin, "Yau kusan sati kenan ina ta jajen rashin dawowarka, ga bikin yan uwanka na ta matsowa. Ko faɗa maka ba a yi ba." Biki kuma Ummi? Ba dai su yaya Muhammad ba ne za su angwance? Aikon su ne Ismail, komai ya zo ne a ƙwararren lokaci. Su duka hudun ne insha Allah, sai ta ni kuma. A take alamar shock ta bayyana saman fuskar Ismail. Har Ummi da Hibba suka lura. Da sauri ya ce, "Ummi, Muhibbat kike nufi kowa?" Ita kuwa Ismail, mu ma dai haka abin ya zo mana tamkar haɓo. Duk yanda ya so ɓoye ɗacin da ke tattare da muryarsa, kasa waye. "Ummi, dama akwai maganar aure akan Muhibbat kenan?" Ummi da yanayin Ismail din ya raba mata hankali biyu, ta ce, "A'a Ismail, cikin kwanakin nan dai aka fara, da yake kuma Allah ya sa abin a kusa yake, sai gashi har an kammala magana. Dan gaba ɗaya bikin yau saura kwana 13 ne." A Allah sarki, Ubangiji Allah ya sanya alkhairi ya ba su zaman lafiya Ummi. Dama zan wuce ne nace bara na leƙo ku, in ga bara in je zuwa gobe, idan Allah ya kai mu zan dawo. Ga tsarabar kinan ke da Muhibbat. A yanda yake magana ne saka wutar kan Ummi da Hibba daukewa, suka yi tsit a falon har ya fice, ba su iya furta komai ba, sai kallon juna da suka kuma sake mai da ruwansu ga ƙofar tamkar za su ga Ismail din tsaye bai tafi ba. Ummi kamar Faransa ya ɓaci, ni ma abin da ya bani mamaki kenan ta ne, ko magana aron ku ce ta ɓata masa rai. To Ummi, bai zai ɓata masa rai a nan? Me bi dai kawai akwai abin da ke damunsa daban da ba wannan ba. Hibba ta kare magana tana sakowa da jawo ledar da ya ce tasince turaruka ne a ciki da make up box ƙarami mai kyau, sai takalmi da jaka su ma masu kyau kala biyu na Ummi da nata. Tana tsaka da koda kyawun kayan yaya Muhammad ya shigo. Ummi ce kawai ta samu damar amsa masa. Hibba kam sam hankalinta baya wajensa, sai da ya kai zaune yake faɗin, "Ummi, lafiya kuwa? Me ya faru da Ismail?" "Wallahi ban sani ba Muhammadu, ni ma nan mamakin yanayin nasa ne ya sa ni zaman jugum nan." Gaba ɗaya ta kwashe yadda suka yi ta bashi labari. To fa anya kuwa Ummi, Ismail ba son Hibba yake ba? Da sauri Hibba ta juyo ta kalli yayin nata. "Yaya so kuma ni? Tabbas auta, dama zuciyata ta jima tana raya min Ismail dan ke yake tare da mu, dan take takensa gaba ɗaya sun nuna akwai soyayyar ki a zuciyarsa. Shi yasa na so a ce yana nan maganar nan ta taso na auren kin nan. Ko ba komai ni hankali ma zai fi kwanciya da Ismail din fiye da shi Shirin ɗin nan, duk da shi ma dai babu wani aibu tare da shi, dan yau ɗin nan ma sai da na sake samun bayanan binciken da na saka aka yi min a kansa bayan waɗancan na baya." Nan nauyin numfashi Umi ta ja, gaba ɗaya zuciyarta ta dagule, don har ga Allah tana jin son Ismail matsayin siriki a gare ta, sai dai kuma kaddara ta riga da ta riga fata, don babu ta yadda za a gyara abin da tun farko aka bata. Shi ma har da laifinsa da bai fito ya nuna ba. A yanzu kuma ba su da hurumin rusa wannan maganar ta Shirin inda in ba so suke su kasance ƙananan mutane ba. Kuma ita dai Hibba ko a jikinta ta ma ci gaba da harkar gabanta ne don kallon yaya take masa har cikin zuciya. Kwanaki 3 Ismail bai sake dawowa gidan ba, hakan duk sai ya bi ya damu Ummi har da ta ɗauka waya ta kira sa akan tana son ganin sa. Bai kuma Musa ba, sai gashi ya zo da hantsi. Lokacin su Hibba duk sun fice sai ita kaɗai. Ummi tana da dabaru sosai na iya sarrafa mutum bisa kyakkyawar hanya, shi yasa ta tarbiyyanci 'ya'yanta da tarbiyya mai kyau da ke ba ma kowa mamaki da yawa ƙoƙarinta. Duk da Ismail ya zo mata ransa a cinkushe, cikin hikima da dabarun da Allah ya bata ta bi da shi ta nasiha. Cikin ƙanƙanin lokaci sai gashi yayi laushi. Ya kuma gane cewar laifinsa ne da ya bar zancen a ransa bai furta ba. "Ummi, na gode matuƙa da gaske, ki yi haƙuri, ban tashi da uwa ba, shi ya sanya abubuwa da yawa ba na gane su kai tsaye sai sun ƙure min. Idan kuma ba a fahimtar da ni ba ne, haka zan ta kallon sa a yadda na ɗauka. Ba zan ɓoye miki ba, ina matuƙar jin daɗin kasancewa da ke, kuma ina miki kallo ne irin na uwa wallahi. Shi zai ga koyaushe ina nana da ke. Allah ya sanya albarka a auren Hibba. Na haƙura, amma tabbas ina son ta da ƙaunarta. Wasu kuma nagartattun halayenki ne da nata suka ja ni ga hakan, abin da ban taɓa tsantar kaina a ciki ba. Amma dan Allah ko da wata ran ina so ki ci gaba da tuna hakan, kuma kamar yadda kika fahimtar da ni, wannan ba zai zama ƙarshen zumuncin mu ba. Zan ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe tamkar da yanzu. Zan je na nema ƴan uwana ma Siyaya Muhammad mu ci gaba da hidimar biki. Alhamdulillah, na ji daɗin hakan Ismail. Allah ya maka albarka, kai ma Allah ya baka wadda ta fita ni ɗin. Murmushi ya saki mai sanyi, labbansa na ɗan motsa alamar amsawa. Daga haka ya saki jiki da Ummi suka ci gaba da tattaunawa akan hidimar bikin. Bata ɓoye masa zancen barin su gidan ba da fulanin ɗinsu akan su rusa auren 'ya'yan Abba da yaranta. Shi ma kansa ya ji daɗin haka. Ya kuma tabbatar mata zai bada muhimmiyar gudunmuwa. Daga haka ya mata sallama ya tafi. Alhamdulillahi, a kwana a tashi babu wahala wajen Ubangiji. Shirin biki kam da gaskiya ɗau harama, don kuwa baki har sun fara sauka a gidan, musamman ma nan ɓangaren Momi matar Abba. Haka ma dangin Hajiya Mama sun fara sauka. A ɓangaren Ummi ne dai babu ko kare da ya zo har yanzu. Ko a jikinta, don dama bata sa rai ba. Mutanen arziki ma da za ta tara a nan a cewar ta sun wadace ta. A ɓangaren amaran siya Umar ma na ɓoye har sun jajje sun yi jere a sabon gidansu, yayin da su ma a nan su Hajiya Mama suna shirin zuwa su yi nasu jeren na 'ya'yansu a gidajen hayar da Abban ya kama. Ita ma dai Hibba kayan nata jeran har sun isa gidanta, don kuwa yayanta sun haɗa ƙarfi da ƙarfe da taimakon Ismail sun mata kaya 'yan gaske na 'yar gata. Nan da ta ga kayan sai kawai ta fashe da kuka don daɗi. Ita kanta Ummi da ta gani sai da ta koka a ɓoye, musamman da 'yan jere suka dawo cike da farin cikin tarbar da suka samu da kuma kyawun gidan na Hibba. Hibba amarya kuwa da su Zaki da amare su yaya Usman, Ummi da Mama Jidda ce ke gyare su da ingantattun magungunan sanyi har da amaryar yaya Umar, sai ingantaccen tsimi da duk ta samu ilimin su daga Sheikh Aliyu nata. Kar ku manta masanin sirrin magunguna ne, dan hatta maganin sanyi ma shine ya haɗa masu Hibba da kansa. Sai haɗaɗɗun kayan gyaran fata na dilka da kamshi da Mama Maimun uwar gidan malam ke gyare su da isu ita ma. Ta ko'ina Ummi dai ta zama 'yar kallo. Gaba ɗaya Hibba ta tattara batun wasu 'yan sanda da wani masta can ta watsar, don kasancewar su waje guda da Hafsat ya mantar da ita komai, iyakar su su sha shaftar su. Kowa idan nata angon ya kira ta, ta koma gefe ta sha soyayya. To ita ma Hibba ba za ta ce soyayyar take sha ba, don sam Shiram bai cika damuwa da kiranta a waya ba, ya fi tura mata text message na son jin lafiyarta kai tsaye. Ita kuma jan aji ya sa ita ma ba ta kiran nasa balle nuna damuwarta da hakan gare sa. Ko sau ɗaya ma ba ta taɓa ƙorafi ba. A yau Laraba aka saka dukkan amaran a lalle, don kamar yadda aka saka su Amira da Hibba a nan gidansu, haka aka saka su Zahida a nasu gidajen, ba tare da duk wanda zai ke zagaye da su ya san su waye angunan ba. An dai san ana biki, hatta da Momi da Hajiya Mama sun sani tunda anguwa ɗaya ne layi ɗaya, sai dai ba su san anguna ba, ba su kuma damu da su sani ba tunda ba wani mu'amala mai ƙarfi ce a tsakaninsu ba. Hasali ma sun tsane su saboda suna hulɗa da Ummi. Ko gidan suka zo aka gamu da ƙyar suke amsa gaisuwarsu. Yau aka yi kamu da ya ƙayatar matuƙa a nan harabar gidan, don ƙarya sosai Momi ta nuna ma ƙawayenta da ta tara cike da gida da danginta. Sai dai kuma ko da anguna suka zo fili bisa gayyatar da aka yi musu, sai suka ƙare da bama autar su kulawa ta musamman, don har liƙe ta suka yi da kuɗaɗe sanda masu kiɗan ƙwarya ke bugawa. Nan fa ƙananan magana suka fara tashi. Zukatan su Amira falbakin ciki da takaici, ji suke wata muguwar tsanar Hibba na sake shigar su matuƙa, amma dai duk sun danne a zukata bisa huɗubar iyayensu akan shirin su. Oho, su yayi Abakar ma basu san su ne ba, su dai kawai burin su autar su ta yi farin ciki tafi kuma kowa. Burin nasu kuwa ya cika dan ta haska haskawa mai tsayawa a rai, duk da ango bai zo da danginsa ba, sun zo an sha shagali da su. Washe gari kuma Alhamis aka yi walima da Hajiya Mama ta ɗauki nauyi. Aka gayyato matan Sheikh Ali suka yi wa'azi, yayin da aka ci aka sha kowa ya ɗib. Duk da magarba aka tashi, su Amira kuma suka dasa nasu fatin su da ƙawayensu maza da mata a hotel. Babu ango ko ɗaya a wajen, don su siya Muhammad ma zuwa lokacin suna manne da ummin su da ke ta musu nasiha suna sharar hawaye, tamkar ba gida ɗaya za su ci gaba da kasancewa ba. Hibba kuwa kuka take yi iya iyawarta har da amai, daga ƙarshe kuma sai zazzaɓi ma ya rufe ta, har sai da Ismail da ya zo kawo drinks da za a yi amfani da shi na ɗaurin aure ya kira family doctor ɗinsu ya zo ya duba ta. Ana mata allura ya tafi da su shi da doctor ɗin. Kamar yadda suka saka ɗaurin aure bayan saukowa sallar Juma'a, su Ummi basu canja ba. Gida ya gama cika da dangin Mobi da na Hajiya Mama ana ta hidimar girki. Sai wasu tsararru daga abokan arzikin Ummi na nan unguwa da na nesa. Anguna kam suna can a gidan da suka samu aro a nan anguwar da abokansu, sai dai tun da safe sun shigo sun gaida Umminsu tare da sake lallashin yar kanwar su Hibba da duk ta bi ta takura kanta. Zazzaɓin nata ya ma sauka tun da safe, amma duk ta zama wata kalar tausayi. Magana kaɗan sai ta kama hawaye. Ga ƙawayenta na secondary cike da ɗaki, amma duk ta ƙi sakewa. Sai faman shakiyanci suke mata, ta kasa mai da martani don bakin ya mutu murs. Kusan 11 wata ƙawar Ummi ta shigo ta saka Ta sa ta tashi dole ta yi wanka. Mai kwalliya ta shigo ta mata daidai misali, dan da farko ma ta ba ta so, sai da Ummi ta magana ita ma ta ci gayan ta ɗas tamkar wata 'yar 30. Dan sam Ummi ba ta da ƙiba, Allah ya yi mata jiki mai kyau, shi yasa da yawan mutane idan aka ce ita ce ta haife su yaya Muhammad sukan musa. In ba ka nutsu wajen kallon fuskar ta ba sai ka ɗauka yayarsu ce kawai. Amarya Hibba ta fito ras abinta tamkar ka sace ta ka gudu. Ƙawayenta na ta tsokana ta akan gaskiya ya kamata a ɗauka hoto a tura ma ango. Banza ta masu dan ita sam sai ma yanzu ta tuna da wani ango. Tun jiya damuwarta kawai rabuwa da ahalinta ba ta shi take yi ba. Gashi tana jin kewar su Zahida da babu dama su zo nan, su ma suna gidajen iyayensu. A ɓangaren amare su Amira ma kowace ta ɗau kwalliya ta gani ta gani kashe ni. Da ka gansu kaga amare kam da ana ta zuba iyayi da gwalli. Su barin ma gidan ma ko a jikinsu suke jin sa. Ga ƙawayensu sun zagaye su sai taɓara da zancen banza suke zubawa suna sheƙa dariya. Karfe 12 da kusan kwata anguna suka shigo gidan cikin kwalliyar fararen shaddodi tas iri ɗaya. Hatta da Ammar irin kayan ya saka shi ma. Idan ba a faɗa ba sai ka ɗauka shi ma angon ne. Ko da mata da ke kai kawon girki a tsakar gida suka shiga musu, kowa na yaba kyawun nasu da yi ma mahaifinsu addu'a da babu rabon ya ga wannan rana. Ummi da ƙawayenta na zaune a falo suka shigo. Tesa gade tana kallon su idan tana cika da ƙwalla. Tana ji a ranta ina ma a ce Aliyu na raye wannan rana. Durƙusawar da suka zo gabanta suka dukka ne ya katse tunaninta. Ta sa hannu ta share ƙwallon da suka tare mata a ido tare da kai hannu ta dafa kan yaya Usman da ke kusa da ita, sai kawai ta fashe da kuka. Har rige-rigen matsawa suke gabanta, kowa ya riƙe hannunta idanunsa na cikowa da ƙwallon suma. Sosai abin ya burge mutane ya kuma ba su tausayi. Ummi ta shiga kwarara musu addu'o'i da sanya albarka ana amsawa da amin kafin a kira Hibba ita ma mai hoto ya musu. Ita ma kanta sai da ta yi hawayen jin daɗin ganin ‘yan uwanta kamar ka sace suka gudu don kyawun da suka yi. Sai dai tana jin ɗacin kasancewar su Amla matsayin matansu bayan su Zahida. Suna tsaka da hotunan kira ya shigo wayar Hibba. Ta ƙoƙarin sharewa aka sake kira. Ya Muhammad da ke kusa da ita ya ɗauka wayar ya duba, ganin Shiram ke kira nata ne ya sa shi hararta yana miƙa mata. Auta bana son rashin jifa, maza ki je daga waje sai ki ɗaga. Kanta kawai ta ɗaga masa tare da tashi ta bi ta kicin ɗinsu ta zagaya baya domin kiran Shiram ɗin. Yauwa AG, za mu iya magana yanzu na fito. Murya Abba ta saka Hibba sauran dakatawa a 'yan baranda kicin ɗin nasu. Abu biyu ne ya ja hankalinta ga Abba. Na farko wanda yake tsaye a laɓe bayan wajen tamkar wani tsohon munafiki. Na biyu sunan AG da ta ji ya ambata, wanda in har ka hasashenta yayi daidai sunan dattijan jami'in nan ne. Haka yake shi ma AG. Magana Abba ta sake katse tunaninta. AG nawa, ka san mutuniyar taka tana nan tana jira ka zo ka sace ni, ni da duk masu hannu a ɗaura ma yayin ta aure da 'ya'yana. Ba ta jin me ake faɗa daga can. Sai dai yanda Abba ya tuntsire dariya ne ya saka zuciyarta tsarguwa duk da bata san wane AG din ba. Abba ya ci gaba da faɗin, ina ga zan fito yanzu nan kuwa insha Allah. Dama mun yi shirin wucewa wajen ɗaurin auren ne, to amma su zan bar su su wuce, kai kuma mu haɗu a gidan hutuna mu yi magana. Gaba ɗaya jikin Hibba rawa yake yi, ta saurin leƙa bayanta, ganin hankalin yayanta da su Ummi duk yana kan yin hoton ya sa ta saurin jan ƙofar kicin ɗin ta yau waje. Bayan Abba da ya bar wajen ta bi da sauri, kasancewar da sanda yake tafiya saboda kafarsa da bata gama warkewa ba ya sa Hibba cin masa. Sai dai a sace take bin sa yadda ba zai gane ba. Suna gab da fita ta barauniyar ƙofar da ke bayan ɗakunan su, Abba ta ci karo da hijab ɗin wata mata da ke alwala a famfo. Ɗauka ta saka, ta saurin bin ta gate, ta fice ba tare da an gane ta ba, don har da niqab. Cikin sa'a ta cimma Abba ta baya saboda har da gudu ta hada duk da tarin mutane da ke shirin tafiya ɗaurin aure a ƙofar gidan nasu. Ganin Abban ya shiga wata bakar mota da ke faki a barauniyar ƙofar tasu, ita ma ta yi azamar tara mai Napep. Malam dan Allah motar can nake so ka bi, amma bana son fahimci shi din muke bi, please. Babu damuwa Hajiya, amma kenan kuɗin ki za su kasance masu nauyi fa. Ba tare da ta maji abin da ya ce ba ta ce babu damuwa mu je. Kasancewar mai Napep da alama ƙwararren matuƙi ne ya dinga bin Abba a baya ta yadda ba zai iya fahimta ba. Cikin ƙanƙanin lokaci suka iso wata unguwa mai ƙarancin hayaniyar mutane, da alamar sabuwar unguwa ce dan ga uncomplete buildings nan barkatai. Sai dai kasancewar inda Abba ya faka motar a farko farkon anguwar ne sai ya zama wajen yayi ɗan rukunin gidajen da aka kammala. Tana titin ta sauka ta dubi mai Napep ɗin cikin raba hankalinta biyu. Dan Allah ka jira ni nan, ba zan jima ba zan fito. Na maka alƙawarin ko nawa ka buƙata zan baka. Cikin farin ciki da tunanin yayi babban kamu ya ce babu damuwa Hajjaji, a fito lafiya. Gaba ɗaya Hibba ta ba tare da ta amsa shi ba ta bi ta bayan gidan inda take addu'a da fatan samun koda karamar hanya ce da za ta shiga gidan. Dan Abba na shigewa aka rufe gate ɗin.
San babu wani hanya da ta samu, don haka ta yi azamar sake dawowa ta gaban gidan, zuciyarta na ayyana mata wata dabara. Gate ɗin ta ƙwanƙwasa kaɗan tana wange-wangen bayanta da addu'ar dacewa, ba tare da zaton an ji ta ba ta ji an buɗe gate ɗin. Ta yi saurin kallon wajen tana jan numfashi. "Barka da rana," ta faɗa cikin matuƙar kashe murya. Kallon sama da ƙasa mai gadin ya mata kafin ya ce wani abu. Ta yi azamar faɗin, "Ni baƙuwar Alhaji ce." Mai gadi ya ɗan shiru alamar tunani kafin ya ce, "Amma Hajjaji, idan Alhaji zai yi baƙuwa yakan sanar min, yanzu ko bai faɗa min ba ya shige, duk da na ga kamar cikin sauri yake." Cikin ƙara ƙasa da murya Hibba ta ce, "Ka ba ma kanka amsa kenan. Saurin nasa ne yasa bai faɗa maka ba ina ga, amma bari na kira maka shi zai fi." Da sauri mai gadi ya ce, "A Hajiya, ba ma sai an yi haka ba, na san in ba da sanin Alhaji ba babu wani mahaluki kam da zai zo nan. Bismillah." Ya kai ƙarshen magana yana matsawa ya bata hanya. Wani shegen ajiyar zuciya Hibba ta ja tana ƙoƙarin haɗiye busasshen yawun da ya daskare mata a baki tana ƙoƙarin shigewa. "A fito lafiya Hajjaju," mai gadin ya faɗa cike da shaƙiyanci. A ɓangaren siya Muhammad kam sun ci gaba da hotunan su da tunanin Hibba na can na waya da Shiram ne. Sun yi hotuna sosai da jama'ar da ke da sashen Naomi kafin su fito domin tafiya masallaci kar su rasa sallah. Kusan tare suka fito da gayyar suka wa Hannafi da ƙannan Momi da yayyanta. Cikin tsari gayyar motocin ɗaurin aure suka bar anguwar ba tare da kowa ya farga ba, babu Abba a tafiyar ba. Yayin da aka bar mata na ci gaba da hidimar abinci da shagali a cikin gida. Sai isa masallacin Juma'a gab da za a fara huɗuba kamar yadda aka tanada musu gaba ɗaya saboda za a ɗaura aure, duk aka ba su hanya suka shige. Sai da suka natsu waje guda Sheikh Ali ya fara gabatar da huɗuba mai taɓa zuciya akan kashe-kashen da ke faruwa a ƙasar nan na zalunci tare da jan hankalin hukuma da gwamnati akan sake jajircewa. Haka ma jama'ar gari ba zama za su yi kallon gwamnati ba da hukuma ba, su ma dole ne a miƙe da addu'a kuma kowa ya zama jami'in sirri akan abin da bai gamsu da shi ba. Sosai huɗuba ce tasiri a zukatan bayan Allah. Daga haka aka fara gabatar da sallar Juma'a. Kasancewar mutane sun san da ɗaure-ɗauren aure, bayan idar da sallah babu wanda ya yunƙurin tafiya. Sai lokacin suka hau Bello suka fahimci babu Abba tare da su. Nan ba aka shiga tambayar juna, sai dai kowa yana cewa bai gansa ba, maybe bai ƙaraso ba. Miƙewa ƙanin Momi ya fita a taron da zimmar neman wayar Abba su ji ko ina ya tsaya. Addu'a Hibba ke karantawa tana ƙara kutsa kanta cikin gidan da bata ma san kansa ba. Sai ta ga ta ɓace ma idon mai gadin, sannan ta ɗan dakata ta sauke numfashi. Hagu da damanta ta kalla ko za ta ga ƙofar shiga. Cikin sa'a idan ta hango mata window, da sauri ta nufi window ɗin tana addu'ar ya kasance inda za ta iya hango su Abba ne. A rufe windon take, da haka ta gaba cikin takaici da fatan samun mafita a gaba. Wata gwarwa a jiya zuciya ta sauke saboda cin karo da ƙofar kicin irin ta bayan nan. Ta kama handle ɗin ta murɗa a hankali, cikin sa'a ta buɗe. Wani irin daɗi ne ya baibaye ta kamar ta tashi sama. Kicin ne babba, komai na amfani akwai. Da alama ma ana amfanin da shi, don yanzu haka ma ga alamun an girki a ciki. Gaba ta zuwa ga ainihin ƙofar kicin ɗin ta cikin falo, ta yi saurin mai da kanta baya saboda ganin Abba zaune tare da wani mutum a dining ɗin, abinci jere tamkar masu shirya fati. "Ina fatan kukun nan taka ta fita ko?" Mutum da ke tare da Abban ya faɗa. Ya dariya Abba ya cikin salon narke murya tamkar wanda ke gaban mace ce. "Kar ka damu, na ce ta je waje ta zauna, ba kuma za ta shigo ba sai na bata umarni, kai ma ka sani." Haka ne bakon ya faɗa yana sumbatar hannun Abba. Wani irin mugun faɗuwa gaban Hibbaye ta yi saurin kauda abin da zuciyarta ke bijiro mata ta sake mai da hankali a kansu. "Ezi, ka san a kage nake da son jin abin da ke bakinka, duk da kuwa kwana 2 na tare da kewar harka saboda jiya da ta kwikwiye rayuwata, amma sun zan dawo. Fata na ɗaura auren nan yau, cikamakin bukatuna su sake shiga tafin hannuna sannan na dawo. Kama ka san bani da buri da ya wuce dukiyar 'ya'yan Aliyu ci gaba da kasancewa a hannuna. Hakan kuma na ga ba za ta taɓa tabbata ba har sai na aura masu ‘'ya'yana, sannan na bi su ɗaya bayan ɗaya na halaka su, don duk sadda ta fara samun ciki a cikin ‘'ya'yana to mijinta ne zai fara bakuntar lahira. Ko ‘'ya'yan nawa da mahaifiyata ba su san da shirin nan nawa ba, sai na gama da su kaf sannan na ɗinke bakin zaren takun saƙa ta da Asiya, wadda ubanta ne ya fara sarƙata akan mugun bugun da ya mani tun tana ‘'yar shekara 11 kacal a duniya." Dariya ya ji yayi da faɗin, "Baka da dama gwarzo, wato kai sam baka manta bashin gaba har abada kuwa eji. Na so fanshewa akan budurcinta, hakan ya gagara. Abin takaici da baƙin ciki ta sake hawa kaina, aka aura ma yayana uwa ɗaya uba ɗaya shi ya mora bayan na ƙwalla farai. Ta zo ta katantana komai, duk hanyar da na bullo akan wasosan dukiyarsa sai ta bi ta toshe ta.
Ta hanyar fargar da shi. Shi yasa yanzu da ya mutu, bayan ya tara musu, na shirya hawa kan dukiyar. Sai dai na fi son na ci ta a gabar da Asiya za ta fi jin ciwo da raɗaɗi, kamar yadda na ɗauki tsawon shekaru ina jin ciwo da raɗaɗin abubuwa masu yawa a kanta. Wannan dalilin yasa ni yin dakon shekaru 19 ina haƙurin ci gaba da juya ta tana haɓaka har zuwa yanzu da wasan zai fara. Sai na ɗanɗana ma Asiya azabar ciwon mutuwar 'ya'yanta ɗaya bayan ɗaya a tafin hannunta. Anya kuwa hakan na ta kasance, gwarzo? Don wannan karamar yar tata ta fi sauran yaran tsaurin ido da rashin tsoro. Shi yasa nake ganin wautarka na canza ɗanka da zai aure ta zuwa wani daban, duk da na san wanda ka canza ɗin ya fi ɗanka ƙwaƙwalwa da wayo da haƙiƙa. Ka ga fa shekarar ta 18 kacal, amma take da dabarar ƙulla agreement da 'yan sanda akan a kwakwamushe ka ranar auren su domin yayinta su kuɓuta daga auren 'ya'yan naka. Ina ji maka tsoron wannan yarinya fiye da kowa cikin 'ya'yan matarka, ko da yake na san masta ba zai taɓa yarda da mace ba. To, masu sauraro, a nan za mu dakata. Yanzu fa za a fara, ni ma na gani.